Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 12. Gidan su Uzairu suka je, jin yana kukan raba shi da Rukayya da suka yi har ta yi aure ta hayayyafa a wani waje. A hankali irin ƙuƙubar da Kabir ya ci yake sauraro har izuwa ran da Allah ya fi ƙarfin su ta bawa ya tsaya da ƙafafun shi. Lallai kaga rayuwa Kabir, kaga uƙuba, kaga jarabta iri-iri a duniyar nan. Na gode Allah da ya raya ka har ka zama wani daban cikin yarana kamar yadda na so tun farko. Duk hukuncin da za ka ɗauka a kan su Tabawa ba zai gamsar da ni ba muddin ban gansu a kurkuku ba Kabir. Kai ya girgiza mishi, ka yi haƙuri Abba, wannan ba komai ba ne in har ka ji ɗayan laifin. Na sani ga duk ɗan adam Sisrufi bai isa tsallake ƙaddarar shi ba. A yanzu bana ganin su Tabawa a gabana sai ku kaɗai. Dole na gode Allah da ya nufa duk wani sihirinsu ya warware komai. Kai ya kaɗa. Na sani, amma matuƙa su Tabawa sun cuce ni ba kaɗan ba. Allah ka bi ma kowa haƙƙin shi kawai. Kai suka kaɗa tare da faɗin amin. Bana buƙatar na koma kusa da su sam, a bar ni a nan kawai. Murmushi Kabir ya yi, yau farin cikin har ya so ya yi mishi yawa, don haka yana fita ya nufi gun masu gini don gobe su je su fara foundation na ginin a yau. Da ya farin ciki a yau ɗaya farin cikin shi ya dawo sabo fil, don haka daga nan gidan suka dawo gun Umma. Umma da gaske kam ya rungume Umman yana mata hawayen daɗi. Ɗago shi ta ita ma idon ta fal hawaye. Alhamdulillah, mu gode Allah da baya bacci Kabir. Na gode Allah da ya sa yau komai ya ƙare. Kai ya jijjiga mata yana washe baki. Insha Allah a gobe nake so a fara zuba katangar da za ta raba gidan Abba da na Tabawa a fara gini. Kai ta girgiza mishi, ba za a yi haka ba Kabir. Murmushi yayi, wannan ne babban adalci da zan iya musu Umma, dan ba dan mu ba da tuni gidan ma sun bari. Baki har kunne da daddare ya isa gidan abokin shi, ya ma kasa barin gari ya waye. Alhamdulillah, to sosai na yi maka murna, Ubangiji ya sa ƙarshen wahalar kenan abokina. Cike da farin ciki ya ce amin abokina. Sun jima tare tukunna suka dawo batun aure. Jim yana murmushi kai a ƙasa. Farida. Kai Abba ya kaɗa, eh insha Allah Farida ce matar. Kai ya jijjiga, amma ta yarda ko? Ta yarda da auren tsoho? Murmushi Abba ya tare da kaɗa kai. Farida ba ta da matsala, asali ma murna take bisa za a mata aure. Abu ɗaya na sani, sai ka yi haƙuri da Farida, yarinya ce ko auren bata sani ba. Abu ɗaya nake fata shine ta rayu a gidanka ta yadda za ta gama wayonta a cikin iyalinka, wanda ta nan komai zai fara. Kai Kabir ya kaɗa, a gaskiya samun aboki irinka tun yarinta zai matuƙar wuya. Duk rintsi, duk tsanani, duk daɗi kana tare da ni. Na gode da wannan kyauta, na gode da wannan karamci. Kai ya kaɗa, kar ka ji komai, a yanzu dai mun zama ɗaya. Abu ɗaya na sani yanzu na girma maka dan suriki nake, remember. Hannu ya bashi tare da tafa suna dariya. Lallai aboki ka ban aiki, yanzu ta yadda zan fara da su Saifu nake tunani. Kai ya kaɗa, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Da sauri Aisha da ke laɓe ta koma ta korido ta shige ɗakin su. A gaban madubi ta samu Farida sai tazar kai take. Ta kama tashar gata cikin gidanta. Duk ta daɗa mata a hankali. Dan duka ta daɗa mata a hankali, don haka a firgice ta kallo ta tana sosa gun. Lalle wallahi an gama da ke, na rantse Fadila. Ido ta zaro, me aka min? Zama Aisha ta yi tana kaɗa kai, ta wallahi an cuce ki, kin san wa aka baki? Kai ta girgiza tana kallon ta, dariya ta fashe da shi tare da fara mata waƙar. Yarinya an cuce ki, an haɗa ki da tsoho, tsoho sa'an babanki shi za ki ka aura. Tsaki tai tare da tashi, to me abin dariya? In za ki faɗa min ki faɗa min, ni waye tsohon? Dariya ta sassauta tare da gyara zama, wallahi kin tashi a aiki, kin san wa Abba ya baki da kika yarda? Kai ta girgiza har ta fara tsorata, waye dan Allah Aisha? Uncle ɗin Abuja fa. Shiru ta yi tare da kafe Aishan da ido, kan ta nufa har ta.
Ƙwallara ƙara mai ƙarfi tare da doka tsalle. Ta rungume Aisha cikin murna. Ki ce Abuja za a kai ni. Wayyo daɗi. Baki saki Aisha take kallon ta cike da mamaki. Anya Farida kina da hankali kuwa? Ko baki ji abin da na ce ba? Kai ta girgiza mata cikin murna. Na ji sarai, to me a ciki? Ga lala take kallon ta da gaskiyar Umma, lallai Farida ɗanya ce sharaf. Uncle ɗan gayu ne, ga yaran shi ɗan gayu masu kyau, ga garin ma na 'yan gayu. Ranar na ji Abba na mishi murnar ya koma sabon gida irin na 'yan gayu. To me a ciki? Allah ba a cuce ni ba. Lafiya kuwa? Abba ne a bakin ƙofa jin ihun Farida. Nutsuwa ta tare da ɗauko gyale ta yafa tare da buɗe mishi tana sinƙe kai ƙasa. Lafiya Abba, kawai ban san na yi ba ne. Hararar Umma ta yi tare da juya ɗakinta tana faɗin, ta tsorata ni wallahi, ina ban ɗaki na fito. Kin girma fa Farida, dan aure za a yi miki, dan Allah ki nutsu. Kai ta sunkuyar tana faɗin, to Abba na daina. Kai ya kaɗa, yauwa ki kintso ki zo ga uncle ɗinku na Abuja ku gaisa. Ƙasa ta ƙara yi da kai, wai ita kunya. Yana ba da baya ta yi saurin komawa ciki. Uncle ne ashe Aisha ɗazun ya zo. Abba ya ce mu je mu gaisa. Kallon baki da wayo Aisha take mata, tana dariyar ƙeta. Tsam ta yi tare da sa hannu biyu ta rufe fuskar ta alamun kunya. Aisha kunya fa na fara ji, ya zani? Baki ta taɓe, baki ma fara ba, sai kin shiga daga ciki. Ki zo mu je dan bacci nake ji. Kai ta kaɗa har da gyara gyale a madubi. Hannunta Aisha ta janyo kamun ta bar gun suka fice. Shi kaɗai ne a falon ba Abba, don haka kai a sinƙe suka tsugunna tare da gaishe shi a tare. Murmushi yayi yana duban su, abin ma sai ya so ya bashi dariya ganin yadda suke wani sinƙe kai. A hankali ta ɗago da zummar satar kallon shi, sai karaf suka haɗa ido. Don haka da sauri ta yi ƙasa da kai tare da sake janyo gyale ya rufe mata fuska tana ƙunshe murmushi. Kallon su yake har ya ma rasa me zai ce da su don rashin abin faɗi. Kai ya kaɗa tare da faɗin, aji nawa yanzu kuke Farida? Gefen gyalenta ta riƙe tare da zungurar Aisha yana kallon su. Da sauri Aisha ta ce JSS 3 muke. Kai ya kaɗa tare da faɗin good. Shiru suka yi, sai dai yana kallon yadda suke ɗan kuskus ta ƙasa duk da baya jin komai. Murmushi yayi ganin kamar sun takura yasa ya ce to ni zan tafi, ku yi ma abban ku magana. A tare suka miƙe suna faɗin to. Yana kula da yadda suke zungurar kafaɗun juna. Halamun musu suke. Yana kallo Farida ta ɗan juyo tana magana wa Aisha, ganin yana kallon su sai ta ƙara sakar gyale. Da sauri suka ture suka ƙule korido. Kai ya kaɗa yana ‘yar dariya mai sauti, lallai ya sani da aiki a gaban shi ba kaɗan ba. Dan wannan wani sabon raino zai yi, ba wai zama aure ba, in har yayi la'akari da shekarunta da na Saifu ba wani nisa suka bashi ba. Sannan har yau rainon Saifu yake da ƙannen shi ta gefen yarinta. Murmushi yayi, amma ko ba komai yarinyar tana burge shi da wannan ɗan rawar kan nata, ya san za a yi ta buga drama a gidan shi da Farida. Tun daga wannan ranar ya dage da tsantsara ginin abban shi da yake so a gama kamun hutun su Saifu ya ƙare. Da shawarar Abba yake zuwa wai fahimtar juna gun Farida. Sai dai fa kullum daurewa yake, amma gaba ɗaya gidan ma wani iri yake mishi, barin ganin umman su Farida sai ya ga kamar girma ya faɗi. Yau ma kamar koyaushe daga shi sai ita a falo, kanta ƙasa kamar kullum tana murmushi. Allah ya ga tana son kwalliyar uncle da turaren shi, har mamaki take in Aisha na tsokanar ta akan za ta auri uncle tsoho. Kai ta ɗago don sake karyata Aisha, da sauri ya fara danna waya ya bar kallonta. Sarai ya san da kallon shi take, don haka sai ya ƙi ɗagowa. A ranta faɗi take, Aisha bata san kyau da tsufa ba. In za a batta za ta ce abban su ya fi uncle tsufa Allah, dan uncle ɗan gayu ne, barin yanzu da ya sanya suit tamkar Balarabe ya zama mata. Ga ɗan sajen nan da wani hasken kyau na Fulani da jin daɗi da ya ƙawata fuskarsa. Murmushi ta yi tare da ɗan dukar da kai tana murmushi, kallon ta yayi a ɗan sace ta cikin farin glass nashi, komai irin na Farida na burge shi, barin wannan 'yar kunyar da yanzu ta koyo takan bashi dariya in ya keɓe. Murmushi yayi tare da kaɗa kai tare da faɗin yarinta daɗi a zuciyar shi. Kai ta sake ɗagowa da zummar sake ƙare mishi kallo, sai karaf suka haɗa ido, ganin yadda ya tsare ta da idanu yasa da sauri ta janyo gyalenta tana rintse ido tana yarfe hannu, alamun ya kama ta. Kai ya girgiza yana murmushi, gaba ɗaya wata ɗabi'ar ta Farida irin ta yarintar Halima ce, musamman wannan 'yar kunyar shaƙiyancin.
Gyaran murya yayi tare da gyara zama. Mun tafi Abuja da ke, zaki ci gaba da karatunki a boarding ko dai kike so? Kai ta ɗago tare da kallon wani waje alamun tunani, yana kallon ta ta gefen gyala. A ɗan sace ta kallo shi tare da faɗin, kowanne ina so. Kai ya kaɗa, wani sa'in ba laifi ashe Faridan ita kam tunaninta dama ta ce dai. Dan in ta tafi boarding wa zai na share mata gida da bawa su Sultana abinci. Kai ta girgiza alamun babu. Ba ni ruwa in ba matsala. Kallon shi ta yi tare da kallon ruwan a gaban shi yake. Ta san hannu kawai zai miƙa ya ɗauko. Sai dai ta tashi a hankali tare da tsiyaya mishi kai duƙe ta bashi har ya karɓa. Ta kasa tashi jin ya ce ta tsaya. A duƙushen take kallon yadda yake ɗan zuƙar ruwan yana latsa waya. Tuni har ta fara mamakin wannan sarauta ta uncle. Ruwan ma sai an mishi gayu. Tana nan tsugunne har ya shanye tare da bata kofin ya miƙe. Hope kin fara shiri ko? Kai ta duƙar tana girgiza kai. To in kina da buƙatar wani abu ki min magana, dan ina son mu koma tare ne dan cuku-cukun makarantarki. Kai ta kaɗa mishi idonta a nashi, don haka sai ya ɗau mukullin shi tare da ɗaga mata hannu alamun bye. Murmushi ta ƙaƙalo tare da ɗan ɗaga mishi nata yatsun tana yaƙi. Ki ce ma umman ku na tafi ko? Ga nan na bar miki wani abu ko za ki nema don abin yi. Kai ta ɗaga tare da faɗin, a gaida su Sultana, na gode. Cikin sanyin murya murmushi yayi tare da kaɗa kai ya juya. Jiki a sanye ta koma ta rasa dalili. Ɗakin Umma ta ƙwanƙwasa, jin an ce ta shigo ta shige. A bakin gado ta same ta tana shirya wasu kaya wanda ta san duk nata ne na biki. Kuɗin ta ajiye mata tana ɗan taɓe baki alamun kuka. Don haka sai Umman ta bar abin da take ta zuba mata ido. Tun ranar can Umman ke fushi da ita, ba ta so ta yi aure. Umma ba ta so ba. Don haka ƙasa ta zube tare da ɗaura kanta ta sau mata kukan shagwaɓa. Aikinta ta ci gaba da yi ta manna mata, sai dai jin tana to ni har na daina murna, ki ce wa Abba kawai a fasa auren. Murmushi ta yi tare da ɗago ta, ba ko hawaye sai matse ido take. Za ki yi kukan gaske yarinya, ba rawar kai ba. Kwafa ta yi mata tare da faɗin, ba na ƙin aurenki, tausayinki kawai nake ji Farida. Kafe Umman ta yi da ido ta sayin tausayin me to Umma? Ko ke ma dan an bani tsoho ne kike tausaya min irin na Aisha? Kallonta kawai take sai ta yi murmushi tare da kaɗa kai. Ba za ki gane ba, ke dai Allah ya tausaya miki. Ido ta zaro cikin tsoro tare da faɗin, wa ɗin Umma, wai Umma? Kai Umma ta girgiza, ba kowa, suɓutar baki ne kawai. Ajiyar zuciya ta yi tana taya Umma aikin. Kaɗan kaɗan take duban ‘yar tata tana murmushi, wani sa'in har mamakin rashin wayo irin na Fadila take. Batta a bankaura da rawar kai, amma sam ta rasa rashin wayo irin nata na yaran yau in ta yi la'akari da yadda duniya ta dawo. Dole za ta daure ta ci gaba da zama wa su Farida ƙawa har sai ta koya mata dawar garin. Yanzu dai ta san ba za ta fahimci komai ba. Murmushi ta yi tare da kallonta jin yadda take tsara shirmanta na aure. Wata guda ya ɗebe ana aikin ɓangaren Abba tare da tatsa katanga a tsakanin gidan da inda Tabawa suke don cike umarnin Abba. Ta ɓangare biyu kowa ya kiɗime da shirye-shiryen aure Ankul da Farida. A yadda suka tsara ba wani taro sai ɗaurin aure da tafiya da amarya kawai. A cewar Uncle shi ba abin da yake da buƙata don komai ya shirya shi cikin sabon gidan shi tamkar da mace a ciki. Abu ɗaya ya ce za su iya ƙara mata kayan kicin in tana da muradi. Kallon Farida Umman take ganin yadda ta kama tasha tun jiya tana fuskantar ta yadda duk ta yi la'asar. Ga dai kayan lefe amma ko murna ba ta yi. Fatan ba Aisha ba ce ta sanar ta komai. Takan rasa ta ina ma za ta fara. Ko ɗan irin gyaran nan na iyaye da iyaye ke wa yaransu, Umma ta kasa don tausayin Farida. Ido ta sa musu ganin sun fashe da kuka ita da Aisha suna kallon ta. Da rarrafe Farida ta zo gare ta tare da kwanciya bisa cinyar Umma. Ni fa sai yanzu na gane ba ni da wayo. Allah Umma, ba na son na bar ku. Kai ta girgiza mata, ai zaki na zuwa, kar ki damu. Kowa da haka ya saba. Kuka take ita dai in ta tuna Kwana kaɗan za a maida ta Abuja da zama. Da ƙyar ta rarrashe su, ita da Aisha suka yi shiru. Kowacce ta yi tagumi tana tunanin rabuwa da 'yar uwarta gobe yanzu. Duk baki suna waje in ban da su, don haka tashi Aisha ta yi tare da rufo ƙofar da makulli ta dawo kusa da Farida. Kin san me Farida? Kai ta kaɗa fuska a maraice. Kawo kunnen ki ji wani abu da dabarar yi. Kunne ta bata, tiryan tiryan ta fara zayyano mata abubuwa, tana zaro ido gabanta na faɗuwa. Da sauri ta kallo Aisha rai haɗe. Ke, uncle ɗin an faɗa miki ɗan iska ne wai? Harara Faridan ta sau mata. To shikenan in baki yarda ba, wallahi haka na karanta. Jimtai da sauri ta fara kaɗa kai. Gaskiya ban yarda ba, wannan ai iskanci ne ma. Tsaki Aisha ta yi tare da hararta. Wa ya faɗa miki iskanci ne? To wallahi zaki bayani, ba aure ba. Kwafa ta yi tare da kaɗa kai. Zaki ce Aisha ta faɗa miki. Ido ta fara warewa yana raina fata. Dama haka ne auren? Baki Aisha ta taɓe, in banda Umma da ta hana ni, ai da tuni na faɗa miki. Kai ina uncle ba zai haka ba. Allah Aisha, tab da kwanai mishi ihu wallahi. Wani tsakin Aisha ta ƙara, in zaki nutsu ki ma nutsu wallahi. Gaba ɗaya ta tsorata. Gaba ɗaya ta tsorata ta, don haka tuni ta fara neman hanyar ɓullewa. Murmushi take mata jin abin da take karanta mata, wanda a ganin su shi zai ɓullar musu. Hannu ta bata tare da tafa suna dariyar ƙeta. Ba mai miki wayo in kin yi haka Allah. Kuskus ɗinsu suke su kaɗai, ba mai jin kansu. Duk da a zahiri Faridan na jin ɗan faɗuwar gaba in ta tuna da bayanin Aisha. Da wannan suka kwanta zuwa gobe ɗaurin aure. Washe gari ranar ɗaurin auren Uncle da Farida, kusan wannan aure ya kusa da farkon shi da 'yan tara jama'a, 'yan aikinsu na Abuja da Kaduna kusan duk sun halarta, har da Anty Rabi. Yayi farin cikin auren in yayi la'akari da yadda karan nan abban shi ya sanya albarka ya kuma tako har ƙofar gidan su Farida. Don haka baki har kusan kunne yake washe shi, haka ya dinga bi yana nuna wa 'yan aikin shi abban shi suna gaisawa. Matsala ɗaya ya fara fuskanta, ita ce ta tuburewar su Saifu tun jin zai yi aure a yau. Yayi lallashin a banza, amma Saifu da Nas sai kuka suke, ya san za su ware in har suka ga wace ce amaryar, don haka sai ya ƙyale su ba tare da ya sanar su ba. Murmushi abban yayi jin shawarar Umma, kai ya kaɗa. Ban ƙi taki ba umman su, amma ni ina da tawa shawarar in har kin aminta. Kai ta gyaɗa, ki kira min yaran nan tukunna. Ba musu ta tashi tare da ƙwanƙwasa ɗakin su Farida. Ciki ta shige tare da zama, kallon su take ɗaya bayan ɗaya kamar yadda suka sa mata ido. Aure ba abin ƙi ba ne dan bai da wani aibu a cikin shi Aisha. Kallo Umma Aishan ta yi, tuni har idonta ya fara kawo ruwa. In karatu ne ana iya yi a gidan miji, sannan ga ɗimbin lada da ke cikin shi, ga na biyayya ga iyaye. Ki ma Allah Aisha, kar ki bani kunya a gaban abbanku, komai ya ce ki yi na'am. Bata jira me za ta ce ba, ta ce su biyo ta. Kai sunkuye tana hawaye abban ya kallo ta. Aisha, wannan ya nuna min ba za ki iya sharan hawaye na ba tun yanzu da nake so ki share ko? Kai ta girgiza tare da faɗin a'a. To me matsalar? Umma ta kalla, hawaye na zubar mata. Ni zaki kalla? Kar ki ji komai, ki faɗi matsalar ki. Kai ta sunkuyar tare da faɗin kai haƙuri Abba, wallahi bana son aure yanzu, Farida ke so, don Allah Abba kar a mini dole. Kuka ta fashe da shi sosai, don haka sai Abban yayi tsam. A'a, ni fa ban yi da kai zaka tsaya tambayar ra'ayi ba abban su, kowacce ka isa da ita. Ita ma abban faɗa Aishan faɗa kawai take. Kai Abba ya girgiza, a'a Sumayya, a ba a hankali. Farida ya kallo da take hararar Aisha, ita tun a ɗaki jin Umma ta ce ba komai a aure take Allah Allah Aisha ta amince. Farida, Abban ta kallo tare da amsawa. Kin shirya amsar tayina na aure yanzu? Kai ta kaɗa da sauri duk da tana kallon yadda Umma ke girgiza mata kai halamun ta ce a'a. Umma yanzu fa kika ce aure ba abin ƙi ba ne dan bai da wani aibu a cikin ko? Banza umman ta mata, don haka sai ta dawo kan Abba da ke mata murmushin jin daɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.